Mai sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke zo muku a ranakun aiki a daidai wannan lokaci daga Freedom Radio, muryar jama'a, Dutse, kan mita 99.5 a zango na FM. Mune muku barka da shan ruwa.
Masu sauraro, da fatan an sha ruwa lafiya ɗin.
Alhamdulillah, ga shi da yau kana na 13 kenan a cikin wannan wata na Ramadana, an kuma kai na 13.
Cikin yardar Allah, kamar yadda ake ta hasashen cewar goma na marmari goma na wuya, amma fa alamu ya nuna cewar ya amsa sunansa.
Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓe muke, ya kuma sanya mana daga cikin bayan da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin yantawa a wannan wata.
Allahumma amin.
Mu je ga batun da ya shafi gudanarwa da kuma harkokin siyasa bayan kammala zaɓe.
Wanda abubuwa suka ci gaba da gudana tun bayan kammala dukkanin zaɓuka, daga kan shugaban ƙasa da 'yan majalisar wakilai da na dattawa da kuma gwamnoni da 'yan majalisun jihohi.
Wannan ta sanya aka fara jin motsi iri-iri, kama daga kan na batun waɗanda ke neman a naɗa su a wani matsayi a matakin ƙasa ko a jihohi, da kuma su kansu waɗanda aka zaɓa ɗin, musamman su wato 'yan majalisar dattawa da na wakilai da suke neman zama a matsayin shugabanni na waɗannan zaurukan majalisu.
Tuni zawarci da kamun kafa ya fara nisa zuwa ga wasu daga cikin masu ruwa da tsaki, kama daga jam'iyya da waɗanda ake tsammanin suna da ta cewa a sabuwar gwamnati da masu neman shugabancin waɗannan kujeru na shugabancin majalisa suka fara yi.
Wasu dai na ganin dama batun ba da mukami shine abu mafi girma da ke gaban jam'iyyar APC da gwamnatinta, musamman wannan sabuwa. Lura da cewa ita kanta jam'iyyar tana da ruwa da tsaki wajen nuna yadda ya kamata a yi akan shi kansa shugabancin majalisun dokokin na ƙasa da kuma sauran naɗe-naɗe da ake ganin dama shi kasawa ake a faifai, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin masu ruwa da tsaki ya nuna yadda za a yi ko kuma ya kawo waɗanda za a naɗa a matsayin sakayya.
Ko da a shekarar 2015 an ce kuskuren da jam'iyyar APC ta yi kenan, ta yadda kafin a farga 'yan majalisun sun yi gaban kansu wajen zaɓar Bukola Saraki a matsayin shugaban majalisar dattawa da kuma Honorable Yakubu Dogara a matsayin shugaban majalisar wakilai, har ma daga baya ake zargin su da yi wa jam'iyyar hamayya aiki.
A zango na biyu kaga yadda jam'iyya da sauran masu ruwa da tsaki suka shiga cikin lamarin, ta yadda shi kansa shugaban ƙasa Buhari ya nuna inda ya fi karkata, wato dai ga shugabanci na Sanata Ahmad Lawal, da har kawo yanzu shine akan wannan gadon mulki, sai dai ana sa ran zai sauka daga wannan gado shi ma, kasancewar mataimakin shugaban ƙasa sabo da aka zaɓa, wato Sanata Kashim Shettima, ya fito daga yankinsa, wato arewa maso gabas kenan.
Yanzu kallo ya koma sama, tun a yanzu din ma an jiyo Sanata Ali Ndume na bayyana wa duniya cewa tun daga yanzu masu neman waccan kujera sun fara sayan bakin wasu daga cikin sanatoci don su goya musu baya idan an zo zaɓen wanda zai jagoranci sabuwar majalisar zubi na 10.
Wato toshiyar baki kenan.
Eh, wannan kusan shine abin da yake ta zargi kenan.
A zantawarsa da sashen Hausa na BBC, Sanata Ali Ndume ya ce a yanzu dai ba wai gobe ba, masu hannu da shuni, wato masu kuɗi ne ke juya ɓangaren siyasar wannan ƙasa, ko an yarda ko ba yarda ba. Ganin yadda kuɗin ke da tasiri, kamar yadda ake zargin yi wa talaka a duk lokacin da aka ce zaɓe ya zo.
Lallai akwai zargin da aka yi kan cewa ana amfani da kuɗi. Kuma gaskiyar magana shine siyasar Najeriya yanzu masu kuɗi ko masu hannu da shuni kamar su ne suka ɗauke ɓangaren siyasa ɗin gaba ɗaya. Dandalin siyasanmu ya yawanta da irin waɗannan mutanen da suna ganin za su iya saya. Kuma har ya kai ga talakawa ma da yawa yanzu sun mai da kaman kuriyansu ko kuma daman da suke da shi na sayarwa. Shi yasa kake ga ana yawan zargin cewa ana sayan kuriya. To ana sayan kuriya nan ba wai na talaka kawai ba, yanzu har kuriyan senator ma ana so a saya.
Kana nufin yanzu a girman mukami haka irin naku na sanatoci kuma ana yunkurin sayan ƙuri'a ku?
Eh, ana yi, an fara ma. Akwai zargin kuma ana yi. Akwai mutanen da suke ba mutane kuɗi akan suna so su nemi abu kaza haka. Na faɗa, inda ina da kuɗi da zan tsaya sai na president kuma zan ce. Don abun yanzu ya zama kaman ba wai kaman na sayarwa ba. In kana da kuɗi to chance naka ya fi, musamman ma a ce kana da experience. Kai akwai yanzu wayansu don kuɗinsu ne kawai suke sa su tsaya, an ba haka ba ba abin da suke da shi banda cewa su ma memba na yan majalisa ne. Ba su san ma aikin majalisar ma bai dame su ba.
To amma kuna ganin irin wannan yana faruwa, me zai hana ku an karar da hukumomi haka don ɗaukar mataki?
Wani hukuma? Su ma hukumomin nan da yawa an saye su ai. Yanzu aka ce a Najeriya abinda baka samu da kuɗi ba, sai dai kuɗin ya kasa, sai ka ƙara za ka samu. Kuma gaskiya akwai ɗan gaskiya a ciki, kama kafa da kuma kuɗi, amma ba wai cancanta ba. Yanzu kaga an fara kawo maganan zaɓen shugabanni, maimakon a yi maganan cancanta ana maganan kama kafa, a ce ai sanatan nan ya zo daga ɓangaren kaza.
Eh, batun shiya shiya baka goyon bayan misali a keɓe ga wata shiya?
Ba na goyon bayan haka. A zaɓe na general na yi goyi bayan haka, amma zaɓen da za a yi a tsakanin wanda su riga sun ci zaɓe ba maganan shiya.
Amma ai ana bin wannan tsari ne don samun fahimta tsakanin ku ya ku da kuma daidaita tafiyar jama'iyya.
To yaya za a yi yanzu in ka je wani ɓangaren ka je ka kawo wani mutumin da bai cancanta ba? Akwai wani fa suna majalisar nan yanzu suna da tabon laifi. To za a je a ce mu yan majalisar dattawa a je a sa munin dattijo ne, amma dattijon ba cikakke ba ya zama shugaba ne? Ai ba daidai ba ne. A bar mu mu 109 a misali mu zaɓi wanda muke so.
Amma kuma wannan baka ga zai iya sa wani yanki ya yi mamaya haka?
To ai abun ba na yanki yanki ba ne. A America wannan demokradiyya da muke ƙofa, George Bush ya yi president, ɗansa ba ya yi president, ɗansa ɗaya kuma ya yi gwamna. To in dai wanda muke ƙofa daga wajensu haka ma yana faruwa, ba sai an yi wani gwagwarmaya irin wanda muke yanzu ba. Wanda yanzu ma bai taɓa zuwa majalisa ba ya zo ya ce zai zama shugaba. Kuma ka san dalili? Don yana da kuɗin da zai bayar da kawai.
Ganin kai ma ka daɗe a wannan majalisar dattawa, da yiwuwar ka yi zawarcin wannan kujera ta shugabancin majalisa?
A'a, ba wai zawarci haka ba. Ni maganar zawarci kaga ya zama wani magana daban. Allah ne yake ba da mulki wa wanda yake so a lokacin da ya ga dama. To in Allah ya bani fa.
To amma me zai hana ka fito ka nema?
Yanzu yadda tafiya yake, zan gaya ma gaskiya, ni ban da kuɗin da zan rabar. Already ana rabar da kuɗi, to ni ban da kuɗin da zan rabar.
Sanata Ali Ndume kenan.
Shuwajo, ko da a shekarar 2015 irin waɗannan zarge-zarge ake ganin ya yi tasiri ga waɗancan shugabanni da suka shugabanci majalisar, sun yi amfani da shi wajen haɗa kan su 'yan majalisar da kuma amfani da ɓangaren hamayya domin samun nasarar da suke buƙata na idon wannan kujeru.
Ka san a wancan lokacin shine ma an ce ita jam'iyya ta tafi wata ganawa, ko kuma in ce masu ruwa da tsaki, kawai sai aka ji shugabancin majalisa sun keɓe a wani guri. Tuni sun zaɓi shi kansa Dr. Abubakar Bukola Saraki da kuma Honorable Yakubu Dogara, wanda sai daga baya ma kowa yake mamakin yadda hakan ta faru ba tare da san jam'iyyar ba.
A halin yanzu su ma mabiya jam'iyyar ta APC a wannan matsaya da aka zo ne suka samu abin faɗa da kuma ba da tasu irin shawarar da suke ganin ita tafi dacewa a yi amfani da ita don tabbatar da goban jam'iyyar ta APC ta yi kyau.
Kwamar Musa Gamba Gure ɗaya ne daga cikin masu irin wancan tunani da ke cewa dama duk lokacin da ka ji ana irin wannan kace na ce, to fa nasara aka samu. Amma duk da haka akwai wani hanzari ba gudu ba, domin kuwa in dai magana ake ta shugabancin majalisar dattawa, zai fi kyautuwa a kai shi yankin kudu maso gabas, kasancewar nan ne ba su da wani babban mukami idan aka kwatanta da cewa yankin arewa ga fa mataimakin shugaban kasa.
Duk abubuwan da suke faruwa, ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai tsari wanda ta san yadda take tafikar da lamuranta, kuma ta san da cewa kowaye ya ba da gudunmawa za a saka masa gwargwadon gudunmawa da yake, domin shi kansa wanda ya tsare kujerar shugaban kasa ko kuma zai tsare kujerar shugaban kasa mai jiran gado kenan, mutum ne wanda an san cewa gudunmawar da i bayar ita ce ta sa jam'iyyar ta jajirce ta ce lalle sai shi, domin babu wanda ya yi abin da ya yi. So da haka muna da yaƙinin shi ma idan ya tashi, musamman a matakin tarayya, zai yi ƙoƙarin ya ga ya saka wa duk wanda ya yi aiki tukuru, domin jam'iyyar da aka bautawa ita ce ta kawo shi wannan kadari.
To ai idan an kalli yadda aka fara jin muryar waɗanda aka zaɓa musamman a majalisar dattawa da wakilai, an fara jin wasu sun fara fito da kwalamar su. Ba a ce ko abin ya yi wuri ba, ko kuma in an waiwaya ga abin da ya faru a 2015 wadda daga ba ake cewa an kitso da kwarkwata.
Bai wuri ba, saboda dama irin wannan idan aka zo irin wannan yanayi dole za a samu masu nema. Sai dai kuma ya yi wuri in the sense that ba a bar jam'iyya ta karkasa wato ainihin mukamin ba. Amma mu a tunaninmu idan har kaso ake so a yi, to ya kamata a kasa jam'iyya, kasa wannan mukami na shugaban majalisar dattijai zuwa shiyar kudu maso South East kenan ko?
To kamar me hikimar haka din?
Hikimar shine idan ka duba an yi ta cece ku ce akan mun ɗauki musulmi shugaban ƙasa, mun ɗauki mataimakin shugaban ƙasa. Wannan ta sa muka rufe idonmu.
Muka ce mu zaɓe muke so mu ci. To alhamdulillah mun buga mun ci zaɓe. To tun da zaɓe muke so mu ci, to yanzu kuma mun rigaya mun ci zaɓe. Don haka idan magana ta zo ta wakincin shugaban majalisar dattijai, zancen a ɗauki musulmi ma a saka shi, magana ta gaskiya shine ba za mu yi wa jam'iyyar mu adalci ba idan ta yi wa.
To amma a wasu mukaman ana ganin kamar magana ce ta shiya ko yanki, baka ganin hakan ta faɗa a ɓangaren da kake ambatawa ɗin shine ya fi tun da dama haka tsarin?
Jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda ta san me take yi a siyasance. Don haka ba za ma ta yi tsara shi wannan shugabanci na majalisar dattijai ya fito shi yadda za a ɗauki musulmi, abin zai zama wani iri: musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimakin shugaban ƙasa, musulmi shugaban majalisar dattijai, na ɗaya musulmi, na biyu musulmi, na uku musulmi. Najeriya ba ta mu wace mu kaɗai, magana muke yi ta gaskiya. Muna da mutane da yawa, muna da mutane irin su Orji Uzor Kalu. Orji Uzor Kalu ɗin Inyamuri ne, ba su yi mun, amma shi kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jajirce akan cewa lalle lalle kada Asiwaju ya yi ƙasa a gwiwa ya wato ainihin canja musulmi da ya ɗauka a matsayin mataimaki, domin magana ake yi ta cin zaɓe. Duk kiristin za ka ɗauka a arewa ka haɗa shi da Asiwaju, ka ce ka da jam'iyyar APC kenan. Don haka ya ƙara wa Asiwaju ƙarfin gwiwa na cewa lalle lalle kada ya canja.
Malam Musa Gamba Guri kenan, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyi masu goyon bayan jam'iyyar APC a wannan ƙasa.
Shuwajo, daga wannan sai mu dawo jihar Jigawa, jihar da gwamnanta Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya fitar da sunayen sabbin kansiloli masu gafaka. Lamari da ya zama abin magana gurin masu kare muradun gwamnatin ta jam'iyyar APC irin su Yakubu Abbawaza.
Kasan waɗannan naɗe maganganu ne da aka daɗe ana yin sa ana kuma dakon jira, ba tun yanzu ba Nura, tun a shekarar da ta gabata, sai dai yanzu Allah ya yi.
Mai girma gwamna ya bayyana sunayen kansuloli masu gafaka a 27 local gamma. To Allah cikin ikonsa muna yi wa gwamnatin jihar Jigawa godiya a madadin.
Amma suna ganin cewar makamai ne da ya kamata a ce tuntuna an yi su, wasu ma na kallon cewar kawai an yi su ne dai su ƙarasa maimakon a yi su tun da can.
Masha Allahu, Malam Nura, wannan idan kana jin abin da Hausa suke cewa a gashi ne suya kuma sai maran sallah. Domin me in ka ɗauka a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, duk inda kawai ga a jihar Jigawa kowa ya san wane ne Aliyu Umar Abubakar a jam'iyyar APC. Duk inda ya waiga mai girma gwamna zai ce mu fita. An zo an yi naɗe-naɗe, an yi naɗe-naɗe, Allah cikin ikonsa Allah bai yi ya samu wannan ya tsinci kansa a wannan naɗi ba.
Amma da manta saura 'yan watanni ko kuma 'yan makonni a ce gwamnatin ta kare a maka wannan makami, ba ka gani kamar watakila an yi masa ne dan dai kare ce ba a masa ba?
Magana nake maka, idan ka san alkasan wane ne ala akan Malam Umar Namadi, sabon gwamnan jihar Jigawa. Saboda haka mai girma gwamna ya tura Ali ne sakamakon saboda bayan da za a yi Malam Umar Namadi dan yana ganin Ali ya kakare. Malam Umar Namadi na tabbatar daga matsayin supervisor kansala mai gafaka da mai girma gwamna yawa Ali, za ka tsinci Ali a SA na jiha. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in tabbatarwa da shugabannin ƙananun hukumomi guda 27 da muke da su a jihar Jigawa, kada su yadda a dutsen sanatorium mutane wasu 'yan cikin jam'iyya ne sun zo sun yi wa jam'iyya antifati, amma yanzu suna rakabawa suna
Amma ba damar su bace ko kuma damar su ce su zaɓi wanda suke so?
Idan damar su ce, kowane ne kai ka zo kai mana antifati muka san ka, ku zuba ido akan waɗannan mutanen, za mu kuma taya ku. Idan muka tabbatar da mutum ya yi antifati, muka ga ya lallaɓo, mun san ɗan APC ne ya antifati, sai mun tabbatar masa da cewa ba wanda ya isa ya je mana antifati muna zuba mar ido.
Comrade Yakubu Abba Waza kenan.
Daga wannan sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Ringim da ɗauko kalaman Abdullahi Fashe, wanda ya daɗe ma bai shigo gidan nan ba, Nura.
Yi watakila saboda sauyawa siyasa da kuma yadda alƙiblar siyasa ta juya, watakila kuma an tafi da su ko kuma dai akasin haka.
A wannan karan dai ya zo yana yaba nagarta da kyakkyawan zaton da suke wa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi, musamman ma a wannan lokaci da aka kammala zaɓe za kuma a shiga sahun sabuwar gwamnati.
Duk wani ɗan jihar Jigawa wanda yake so a gudanar da mulki irin na adalci, mulki irin na sanin ya kamata, mulki babu yaudara, mulki da magana ƙwaya ɗaya tak, in ya ce e baya cewa a'a. To idan ya ji an zaɓi ɗan moɗa a matsayin gwamna, to sai a fati a tashi, kuma shi ma ya cika da farin ciki cewar bukatarsa ta biya. Domin wannan bawan Allah Alhaji Umar Namadi ɗan Moɗi, tun da ake gwamna a jihar Jigawa ba a taɓa yin gwamna wadda zai Kwatanta adalci da magana ƙwaya ɗaya ba, kuma ba za a taɓa yi ba.
To amma a bari ya gwada mana tukunna kafin a kai ga wannan magana, a ga abin da zai yi yayin da yake gudanar da mulkin nasa, tunda bai an gani ba.
A yi kyakkyawar safiya tun daga asuba ake gane ta. Ya riƙe kwamishinan kuɗi, ya riƙe mataimakin gwamna, ai mataimakin gwamna gwamna ne. An ga takunsa, an ga irin yadda yake gudanar da mulkinsa bisa adalci.
A iya cewa waɗancan kujeru fa da ya riƙe kusan ba su kai wannan kujera da zai riƙe a yanzu ba, tunda ita ce kusan lamba ɗaya a wannan jiha.
Ai ko lamba 10 ce ba ɗaya ba, mai hali baya canzawa. Da ba halinsa ba ne sai mu yi tunanin in kujera ta juya shi kamar yadda kake so ka ce zai canza. To kujeran nan ba abin da za ta canza shi, ai hali zanen dutse, shi yasa ka ji muna yaba masa. A tarayyar Najeriya fa a yanzu dai in dai za a yi maganar gwamna wadda ake ganin ya cancanci a ce masa gwamna wadda ake da yaƙinin zai kwatanta adalci kuma zai yi magana ɗaya, kuma malami almajiri mai siffa irin ta mutanen kirki, tun aka sami ɗan moɗi sai a fati a tahi.
Guda ɗaya shi kaɗai ka sani ganin ƙasar nan fa da yawa akwai wuraren da suke ganin su ma nasu hakan yake.
A ai na san su dai, in an ce alkawari ƙwaya ɗaya ai alkawari ne, ba zai faɗa bai canza.
To an gaida Abdullahi Fashi na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Ringim.
Shi ma Yusha'u da Kwangwara tuni ya zo yi wa jama'a kan ƙarshen zaɓen da hukumar zaɓe za ta gudanar a ranar 15 ga watan nan.
Zaben da aka ce an bayyana shi a matsayin wanda bai kammala ba bayan yin sa a zaɓen 18 ga wata da kuma na 25 ga watan biyu na wannan shekara, wato dai na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa da kuma na gwamna da 'yan majalisar wakilai.
Kasan a nan jihar Jigawa mada da kusan kujeru uku na majalisar jiha da kuma kujerar 'yan majalisar tarayya guda ɗaya da ake sara a wannan rana ta 15 ga watan za a gudanar da waɗannan zaɓuka.
Kana maganar majalisar jiha a ƙaramar hukumar 'yan kwashi da kuma na majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Gumel, Gagarawa, Sule Tankarkar da Maigatari kenan.
Da ƙaramar hukumar Dutse da kuma ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Zaben da ake ganin daga shi ne an kammala, walau dai jam'iyyun hamayya su ƙara samun dama a wannan zaɓe ta ƙarin kujeru ko kuma dai a'a a sha su basilla.
Sai dai an ga yadda ta kasance kenan.
Ga Yusha'u Lida Kwangwara.
Musamman kuma 'yan Dutse da Birnin Kudu, cewa yau saura kwana 11 dai za a yi zaɓe. Saboda haka a tsaya tsayin daka a tabbatar wa APC kujerarta, domin ɗan PDP ya ma daina tsammanin zai daɗa cin wani zaɓe a Jigawa, ɗan PDP ya daina sa rai zai sake samun wani abu a Najeriya.
Amma kuna ta wannan magana cewar babu ma jam'iyyar hamayya, amma kuma sai gashi ana neman ta jika muku ruwa.
Ai dama wanda bai san siyasa ba shi ne zai ce ba a jam'iyyar.
Za ba tsaye kuke ba kenan.
A'a, abin da nake gaya ma, a cikin namu akwai wanda ya san siyasa, akwai wanda bai san siyasa ba. Duk wanda zai ce ma ba ka da matsala, to shi kansa shine matsalarka.
Saboda me?
Saboda kawai idan mai son ka gyara zai nuna ma inda matsalar ka take. Saboda haka mu mun yadda akwai yan adawa, kuma kamun raushin da aka yi musu, rukun renin da aka yi musu shine yasa ma ya kai mu ga haka.
Kana nufin kenan kamar yadda kuka karɓi mulki a lokacin da suke ta cewar ma babu.
Kamar yadda su ma da suka rena mu suke cewa yuyuyu, suke cewa holo ko hadirin kaka, ai hadirin kakan ne kuma ya rusa musu gidajen da har yau ba su gyara ba. Saboda haka mu mun yadda akwai yan PDP, kuma har gobe kada gwamnati ta sake yin sakacin da za a sake wata samun matsala.
Kana nufin rasa kujerun da kuka yi na wasu kujerun da akwai matsala?
Wai har a ce wai ɗan PDP ya kai a ce wai ana wani unconclusive da shi a Jigawa. Saboda haka mu mun san ta inda muka sau hannunmu ya yi ragaza har ma wani abu ya burtse daga hannunmu.
To ba zaɓe ba ne ba.
Saboda haka duk da cewar a cikin namu dama akwai wanda muka so ragewar, kuma Allah ya riga ya nuna ishara a wannan zaɓe, Allah ya nuna wa'azinsa a wannan zaɓe. Domin me waɗanda suke ganin su ne gwani na gwanaye, wanda suke ganin sai dai a jingina da su a ci zaɓe, yau su ne a ƙas. Saboda haka Eh, a ba ni ba zan ma musu ba, tabbas na san akwai rawar da muka taka, ana ce ba mu isa ba abin da za mu yi.
Ku kuka kada su ai.
To an gaida Yusha'u Lida na Kwangwara daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Nura da shi ne kuma ina ganin za mu yi sallama kasancewar lokaci yayi.
Masu sauraro, a madadin Muhammad Aminu Umar Shuwajan da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mu huta lafiya.